Ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina. Sai mun ba ta wuta. Ba sai mun ba ta wuta, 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 Sai mun ba ta wuta.
Maza maza. Maza maza. Ita tafiyar.
Sai an fidda uwa ƙasar nan sai an
Ban ji ku ba. PDP Borno, Borno, Borno! To Najeriya ba, Najeriya ba. Ina so mutanen Abuja su ji, Najeriya ba. To jama'an Borno, assalamu alaikum. Da farko muna so mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu ikon haɗuwa a nan baki mu. Na biyu, muna so mu gode muku jama'an Borno, magoyan bayan PDP. Za ku kawo canji, kun yi alkawari za ku kawo canji. To ku tabbata wannan lokacin, wannan shekaran, wannan karon kun samu PDP a Borno daga sama zuwa ƙasa, daga ƙasa zuwa sama. Kun ɗauki alkawari? To bayan mun shigo Borno, mun je mun gaida mai martaba Shehun Borno. A jawabin Shehun Borno ya nemi abubuwa guda uku zuwa huɗu, kuma ni a matsayina na Zanna Zaltalma na Borno na ɗauki alkawari a gaban Shehun Borno, abubuwan da ya nema nan, idan mutanen Najeriya sun zaɓe mu, za mu aiwata zuwa Borno insha Allah. Dame dame ya nema? Ya ce da farko yana so mu tada Chad Basin Authority. Lokacin da nake aiki a nan Borno, Chad Basin Authority tana aiki, ana noma, akwai ayyuka, manoma suna noma, akwai arziki. Na ɗauka mara alkawari, idan Allah ya yarda kuma kun zaɓe mu, za mu farfado da Chad Basin Authority. Na biyu, ya nemi mu dawo da zaman lafiya. Sai da zaman lafiya ake kome. Don haka muka ɗauki alkawari a gaban Shehu cewa in Allah ya yarda za mu dawo da zaman lafiya. Ban ga dalilin da yasa za a samu rashin zaman lafiya a Borno har wannan lokacin ba. Na uku, Shehu ya nemi mu tabbatar da mun gyara hanyoyin jihar Borno da kuma wanda ya haɗa jihar Borno da sauran jihohi kuma da ƙasashe. Kun yadda? To idan Allah ya yarda, idan kun zaɓe mu, mun ɗauki alkawari za mu cika wannan alkawari na hanyoyi. Na huɗu, abinda Shehu ya nema daga wurinmu shine mu tabbatar da mun kawo ayyuka ga matasa maza da mata a jihar Borno, a North East Borno. Baya ga wannan, baya ga haka, in Allah ya yarda, farfado da haka mai da aka soma a jihar Borno aka daina, mun ɗauki alkawari za mu tabbatar da wannan kuma an yi shi dan Allah ya yarda.
Martaba Shehu ya ce don Allah don Annabi mu tabbatar da sauran ƙananan hukumomi a Borno sun sami wutan lantarki. Mun ɗauki alkawari za mu yi waɗannan abubuwa duka idan Allah yarda, idan kun zaɓe mu. Waɗannan da kuka zaɓa shekaru 7, 8 da suka wuce, kun ga abin da suka kawo muku. Sun kawo muku yunwa, rashin zaman lafiya, rashin aikin yi da sauransu. Don haka jama'ar Borno, yau mun ɗauki alkawari tsakaninmu da ku, idan kun zaɓe ni, ga waɗannan abubuwa in Allah da za mu yi su. Kun yarda? Kun ɗauki alkawari? Kun ɗauki alkawari? Kun ɗauki alkawari? To Allah ya ba mu ikon cika wannan alkawari. To